Wanda ya kai wannan ziyara ta bazata a cikin keke napep tare da kakakin gwamnatin jihar Sokoto ya isa asibiti ne ta Daji da kusan 12 na dare, inda daga nan ya zarce zuwa dudduba ɗakunan marasa lafiya da ke cikin wannan asibiti. Galibin ɗakunan dai an same su ne a cikin duhu, ba wuta. Ita wannan ziyarar dai da gwamna ya yi ta ɗauki wajen sa'a ɗaya yana zagaya ɗakuna daban-daban na marasa lafiya, inda ya gana ma kanshi abubuwan da suke faruwa a wannan asibiti. Galibin marasa lafiya dai da ke kwance a wannan asibiti suna amfani ne da hitilun hannu nasu domin yin lalurorinsu saboda rashin wuta. Waɗansu ma'aikatan jinya da muka tarar dai an tarar da su ne suna bacci a ɗakunansu na aiki, a yayin da wasu kuma suke waje suna hira saboda rashin wuta da kuma gudun cizon sauro. Wasu daga cikin jami'an nasi nas ɗin da gwamna ya zanta da su sun bayyana cewa ɗakunan nasu da yanzu ya kai kimanin wata 9 ba su ga wuta ba. Sun bayyana cewa ba da za su yi, dole su yi amfani da hitulu domin gudanar da aikinsu. Da yake magana jim kaɗan bayan da ya kammala zagayen na bazata, Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana ɓacin rai akan irin hali da kuma yanayin da asibitin take ciki, abin da ya bayyana cewa bai kawo kallo ba. Ya bayyana cewa hakan ko alama bai zata lamarin zai kai haka ba. Ya yi mamaki matuƙa akan irin ganin halin da wannan asibiti ke ciki, abin da ya ce zai wahala da irin wannan hali asibiti samar da ingantaccen kiwon lafiya da ake buƙata. Yana mai cewa marasa lafiya da suke kwance da ma danginsu dukansu suna fama da wahalhalu a cikin ita wannan asibiti. Haka ma ya buƙaci shugabannin wannan asibiti da cewa lallai su hanzarta zuwa domin samun shi don tattaunawa a nemi bakin zaren gyara wannan matsala ta wannan asibiti.
A hakikanin gaskiya, na bincika, na duba wasu wurare da dama, musamman wuraren kwanciyar marasa lafiya, kuma ban ji daɗin abubuwan da ganin kaina ba. A bisa ga haka, na ba da umarni yanzun nan nan take shugaban wannan asibiti da shi da masu taimaka mishi ga gudanarsuwa na wannan asibiti same ni ofishi domin mu tattauna wasu al'amura waɗanda gani kuma ban yarda da su ba.
A daidai lokacin da gwamnan ke zagaya wannan asibiti a cikin dare, sai aka kicibis da tsohon shugaban ita wannan asibiti, wato CMD Dr. Nuhu Eskabi, ya shaida wa gwamnan cewa asibitin tana fama da rashin wuta ne na tsawon watanni 9 a sakamakon rashin samun kuɗaɗen wata-wata da ya kamata samu daga gwamnatin jihar Sokoto da ta gabata. Lokacin wannan ziyarar dai, marasa lafiya da dama da kuma danginsu sun yi ta murna da irin wannan ziyara ta bazata da mai girma gwamna kai a ta wannan asibiti, suka ta mishi addu'ar fata alkhairi da kuma samun nasarar inganta ɓangaren kiwon lafiya da kuma sauran ɓangarori na sassa daban-daban na cigaba a jihar Sokoto.